خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن.
Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a a wannan masallaci mai albarka, masallacin Form wanda yake Utako. Fatar Allah karɓi ibadunmu, Allah ya biya muna bukatocinmu, ya taimake mu, ya muna maganin matsalolin da muke ciki. ‘Yan uwa, a wannan rana ta yau za mu yi magana game da ɗaya daga cikin addu'o'i waɗanda fa'idodinsu ya zo a cikin Ƙur'ani ko a cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, satuttukan da suka gabata mun ɗauki wasu daga cikin addu'o'i, mun ambaci fa'idodinsu. Daga cikinsu ba da daɗewa ba mun yi magana akan la haula wala quwwata illa billah. Yau kuma za mu ɗauki hasbunallahu wa ni'mal wakil, wadda malamai suke ganin kamar tawainiya ce ta la haula wala quwwata illa billah. Kusan duk suna da alaƙa da juna, kusan kuma aikin su yana da alaƙa da juna, da cewa la haula wala quwwata illa billah, yau kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yan uwa, hasbunallahu wa ni'mal wakil cikin fa'idodinta da amfaninta yana nuna cewa mutum yana miƙa wuya, yana ikhlasi da tsarkake niyya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil yana nuna ikhlasi, ka tattara al'amarinka, ka bar komai naka, ka koma ka ce Allah ne ma'isata, kuma madalla da Allah ya kasance shi ne ma'isata. Duk wanda ya tsare wannan addu'a kamar da hadisai suka tabbata, lalle Allah zai zama ma'isa shi, Allah zai zama shi ne zai taimake shi. Kamar da muka gani ga hadisin Ibn Abbas yake cewa a wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, Annabi Ibrahim lokacin da Allah waton kafirai suka jefa shi a cikin wuta, wannan addu'ar ya faɗa, Allah ya tsare shi. Lokacin da ya faɗe ta, ku duba, aka ce lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, sai ce mi? Aka ce mala'ikan wuta da na duwatsu suka zo suka ce za mu kana neman taimako. Ya ce ba Allah ya san halin da nake ciki? Mala'ika ya ce eh. Ya ce to ya ishe ni, hasbunallahu wa ni'mal. Bai ce mala'ika ya taimake shi ba. Allah yana faɗin wannan, Allah ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ma wuta, ya ke wuta, ki zama sanyi, sanyi kuma na lafiya, ba irin na esin Najeriya ba wanda yake sa mura, ba irin esin raba ba na Najeriya ko na duniya wanda idan yayi yawa zai saka rashin lafiya. Allah ce wa salaman da aminci ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. Sai ya zama wutan ma, kamar da wasu rawayoyi suka zo da ta wuce, aka ganin ma Annabi Ibrahim yana ɗauko ta yana sawa ga jikin shi kamar mutum yana cikin yana wanka a swimming pool. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce wannan addu'a ita ce dai kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa lokacin da munafukai suka zo suna son su tsorata Annabi, wai ya ji tsoron mushrikai za a je yaƙi. Wa qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum. Suka ce wallahi sun yi gangamin faɗa. Fakhshawhum, ya Rasulullah, ka ji tsoron su. Sai me? Sai wannan maganar da suka yi musu, saboda ƙarfin imani irin na Annabi da sahabban shi, fa zadahum imanan, sai ya ƙara musu imani. Suka ce hasbunallah. Sannan da ya ƙara musu imani, Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa Ridwan wa fadli. Sai Allah ya sa wannan ƙarfin imani, Allah ya isa ma'isarsu da suka faɗi wannan, Allah ya musu maganin maƙiyansu suka rinjaye su. Dalilin cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce idan mutum ya faɗa tana nuna duk wani baƙin ciki da kake ciki da tashin hankali da damuwa da talauci da halin ƙaƙanika yi, hasbunallahu wa ni'mal wakil tana maganin ka. Dan shi ne malamai suka ce idan mutum ya kiyaye wannan addu'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadli, inna ila Allahi ragibun, duk wata matsala da ta dame shi, ta talauci ce ko ta tashin hankali ko ta a security ko ta me, Allah lalle Allah zai taimake shi. Kisoshi sun zo da dama daban-daban na cewa mutane abubuwa da dama sun dame su suka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko wani a wata ƙasa wani ciwo ya same shi, ciwon nan mai kuɗi ne ba Allah, ba inda bai je duniya ba wajen neman magani. A ƙarshe dai aka ce mai wannan ciwon gaskiya sai dai ya haƙuri ya bar ma Allah. Wani malami ya ce mashi, abin da zan baka wasiya da shi, zan baka wasiya da yawaita cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana karanta wannan bayan ɗan lokaci ana jiran yau zai mutu gobe zai mutu, bayan lokaci ko da aka je aka duba wannan ciwon da aka ce babu shi.
Allah.
Akan dalili na daraja da ɗaukaka ta wannan addu'a ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don haka a wannan lokaci da muke ciki, kamar da muka ambata satuttukan da suka gabata, ya kamata mu riƙe zikiri da addu'a irin su la haula wala quwwata illa billah. To la haula wala quwwata illa billah ga tawainiyarta. Kun san tawaye ko? Hassan da Husaini ko? To wannan ita ce waccan la haula wala quwwata illa billah tare suka tafiya da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don haka kada kai sai kada kai abin nan, hasbunallahu wa ni'mal wakil. In zaka bi hanyar Kaduna, in zaka bi hanyar Lagos, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka fito kasuwa, kasuwa ta kici, kowa ya ki zuwa, talauci yayi yawa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zaka fito gidanka, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Talauci ya dame ka, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani ya riƙe kuɗinka ya ki biyan ka, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kana bin wani kuɗi ka kasa fitar da su, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani yana son ya ci mutuncinka, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai kisoshi da dama waɗanda ya nuna mutane sun shiga hali na ƙaƙani ka yi, suka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya tsirar da su. Don haka jama'a mu kiyaye wannan. Yanzu muna cikin tashin hankali na security. Ga security nan kala, rashin security kala kala. 'Yan fashi ne, 'yan Boko Haram ne, kidnappers ne, barayi ne masu sami a kasuwa, barayi ne masu shiga gidaje. To wallahi duk hasbunallahu wa ni'mal wakil tana magani. Ga rashin abubuwa na masarufi, talauci da ake ciki. Babu matsera, babu malaba, sai koma ma Allah. Mu koma ma Allah da addu'a, mu ci gaba da karanta wannan la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil tana cikin addu'o'in da idan mutum ya tsaya ya karanta su so 100 a rana, Allah zai tsare shi daga sharrin mutum da aljani. Kuma sai da marece, in ka karanta da safe, da marece ka karanta, ka samu protection na ɗan adam da abin nan da shedan. Don haka mu kiyaye wannan. Fatan Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan.
Wannan zaɓe da ake dun farowa, ya Allah ka nuna mana a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Allah ka zaɓan muna shugabanni waɗanda suka fi zama alkhairi. Allah mun tuba, ba mu da zaɓi sai zaɓinka, ba mu da so sai son ka, ba mu iya ba, ba mu sani ba, jahilai muke. Ya Allah ka karɓi tubanmu, ya Allah ka muna zaɓi na alkhairi. Wannan shi ya kamata mu riƙa yi. Ba mu da dubara, mu koma ma Allah mu tuba. Wayannan shugabanni Allah ya ba mu masu tausaya muna. Allah ya ba mu masu tausaya, abin da ya kamata mu yi. Bayan haka mu tashi lalle mu ga mun yi zaɓe, mun hito ƙwanmu da kwarkwata, mu ga mun fito mun yi wannan zaɓen. Mutanen da muke tare da su, su kan sun shirya, mu ne muke cikin sakakanci ba mu shirya ba. Don haka ya kamata wannan mu bashi. Mun ga dai hali da muke ciki, hali da muke ciki na talauci. Talauci in yana magana ya kamata ya magana. A wannan lokaci wanda bai taɓa roƙo ba ya roƙo, wanda bai taɓa ƙaramin murya ba ya yi ƙaramin murya, wanda girman shi bai taɓa faɗuwa ba akan rashin abin da ya faɗi. Wasu sun kare, jarin su ya kare. Kana ji, kana gani, kana son ka je gida ziyara baka iyawa, baka dai da kuɗin jirgi. Sannan hanyar nan kana tsoronta. In gidanka yanzu baka iya kwana da ido biyu rufe. La hawla wala quwwata illa billah. Haka mu kiyaye wannan addu'a. Fatar Allah ya muna magani. A bayan wannan, kamar da kuka gani mu lokacin mu, muna jan huɗuba har zuwa ƙarfe 2 da kusan kwata har wani lokaci. Muna son mu rage ya zama ƙarfe 2 har sallah mu gama. Ya yi haka jama'a? Har sallah. In an yi latti a tada sallah ƙarfe 2, amma har sallah gama ƙarfe 2, saboda lokaci yana tafiya. Kun gane ko jama'a ko? Don haka mu yi ƙoƙari a gaya ma waɗanda ba su nan cewa an dawo da lokaci baya, za a fara huɗuba tun ma ƙarfe 1 insha Allah, free huɗuba da farawa abin nan 1 da minti 20, domin mu gama sallah kafin abin nan ƙarfe 2 insha Allah. Fatar Allah ya ba mu iko. Lalle za mu iyakacin ƙoƙarinmu. Wannan hanya da kuke gani, duk yadda aka wani lokaci sai ka gani abin nan saboda yawan gosulo. Amma dai insha Allah za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu ga cewa an dawo da lokaci baya, kowa ya a gama sallah cikin lokaci, kowa ya abin nan, a ya tafi inda za a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, "Wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah." Wannan kenan. To amma yau ba 2 za mu tashi ba, za mu ɗan ɗaga don waɗanda suka saba, an riga an saba ma mutane. Ko ba haka ba, za mu ƙila zuwa da minti 5. Don haka za mu ba da brief na huɗuba a Turanci don mu tada sallah da minti 5 insha Allah. Wani sati insha Allah za mu fara